Rundunar 'yan sandar jihar Delta ta kama sama da mutum 100 da laifin auren jinsi a wani otal da ke jihar. Idan dai ba a manta ba, a shekara ta 2014 gwamnatin tarayyar Najeriya ta rattaba hannu a kan dokar hana auren jinsi, wato hana auren mace da mace ko kuma tsakanin namiji da namiji. To amma duk da haka, a shekara ta 2020 rundunar 'yan sandan jihar Legas ita ma ta yi irin wannan kame, inda aka kama waɗansu ma'aurata waɗanda jinsinsu guda, wato maza da maza, suna ɗaura wa kansu aure. Kazalika waɗannan dai an kama su ne sama da mutum 100 a wani otal a jihar ta Delta, inda suke ɗaura aure tsakanin namiji da namiji. Inda aka yi tattaunawa da su suna ba da bayanai daban-daban. Kamar wannan da ake gani da yake cewa shi yana harkar wato kwalliya ne da irin nuna yanayin yadda ado yake masa kyau. To amma dai ga su dai duk an kama su da shiga irin ta mata da ado irin ta mata, kuma dukkaninsu maza ne. Alamu dai yana nuna cewa suna ɗaura aure ne ga junansu, wanda wasu kuma ke ganin irin waɗannan abubuwa da ke faruwa ake kau da kai a waɗansu lokuta suna ɗaya daga cikin irin masibun da suke ci gaba da dabaibaye ƙasar nan. Duk abin da manyan addinan nan namu guda biyu, addinin Musulunci da addinin Masihiya na Kirista, suka haramta, to bai kamata a ce mutane na aikata shi ba. Shi dai batun auren jinsi wani al'amari ne da ya fara samo asali da tagomashi daga yankin Turawa. To abin ya zo ya baibaye ƙasarmu ko kuma yankin ko nahiyar Afirka, inda za ka samu namiji da namiji suna auren juna, wanda mutane ma na bayyana cewa da sauran kuma malamai da masu faɗa a ji. Ko a dabba, idan ka ga namiji na bin namiji, sai maƙasƙancin dabba, maƙasƙancin ma na ƙarshe, wato alade. Alade ne za ka iya samun namiji na bin namiji. Amma a dabba, idan ka ga macen akuya tana bin ‘yar uwarta mace, to tana gaya wa masu su ne cewa mazan da suke tattare da su sun musu kaɗan, a ƙaro wasu. Wannan kenan. Ana ƙaro namiji kuma za ka ga ta daina bin ‘yar uwarta mace. To wannan dalilin da zai sa ka ga ƙila macen akuya tana bin mace kenan. Haka namijin akuya in ka ga yana bin ɗan uwansa bunsuru, to dalili shine an bar su ne zalla maza ba mata, ko kuma sun yi wa matan yawa, suna buƙatar a ƙaro wasu mata. Alade ne kawai namiji ke bin namiji a wasu lokutan. Amma duk ƙasƙancin dabba, namiji bai bin namiji ko ƙwaro da sauransu, sai dai namiji ya bi mace. To amma waɗannan da ba sa son zaman lafiya, da suke buƙatar kuma ƙasa ta ci gaba da rugujewa tana shiga masibu iri-iri, su ga su nan sun yi shiga irin ta mata, wai suna ɗaura auren ga junansu. Wannan da ake gani amarya ce nan, kuma wani ƙaton banzan namiji ne gashi nan kamar yadda ake gani. To wannan kenan. Yana dai da kyau mutane su dinga cizawa suna hurawa, wanda ko a tsarin al'ada ko al'adu, kafin addinai su ratsa jama'a a nan nahiyar Afirka, ba a yarda da auren jinsi ba, wato namiji ya auri namiji, a'a, al'amari ne da bai yi daidai ba, babu kuma al'adar da ta halatta, ballantana bayan zuwan addinan nan guda biyu, addinin Musulunci da addinin Kirista. Ga dai wannan kana ganin shi garjejen ƙato wanda ya kamata a ce yana can an ba shi garma yana ta juyawa a gona ko yana ɗaukan dako na kaya masu nauyi. Amma nan gashi nan ya shiga ta amarya, wannan shi amarya ce nan an aure shi ko kuma za a aurar da shi. To dai rundunar ta yi ƙoƙari sosai ta 'yan sanda wajen samun bayanan sirri, da hakan ya sa ta je ta cafki ko ta damƙi waɗannan maza sama da 100 suna ɗaura aure a tsakaninsu a wani otal da ke jihar ta Delta. Wannan mummunan abu da me ya kama a ce wai namiji na sha'awan ɗan uwansa namiji kamar yadda yake sha'awar mace. Mutane na ganin cewa hakan ba ya rasa nasaba da yanayi kawai irin na fitinar zamani da kuma zuwan duniya ƙarshe. Ana dai bayyana cewa mata suna nan sun yi yawa sosai a duniya, amma a ce namiji ya kai yana bin ɗan uwansa namiji har yana sha'awarsa da aure. Wasu na ganin cewa wannan Ba rasa nasaba da sai ka ga wani ya je ya aure amma bai damu da matarsa ba a hulɗa irin ta aure. Wani lokaci a rasa me ke damunsa, ashe yana can yana tattare da wani ɗan uwansa namiji. Na farko dai ko don tsiya kawai da nema ma kai masifa. Na biyu kuma wasu tsabar neman duniya ce, suna da wata ƙungiya keɓaɓɓiya da aka yarda maza su auri maza irin ta matsafa, wanda da namiji ya auri namiji shi kenan abin da suka yi imani da shi sai ya dinga biya musu buƙatar su yadda suke so, su dai su dai samu duniya, lahira kuwa ko oho ba abin da ya dame su. Irin wannan al'amari yana ba mutane takaici ƙwarai da gaske. Sa'annan kuma ana ganin muddin idan mahukunta ba su yi kan jiki kan ƙarfi wajen kau da irin wannan ƙazamin al'amari ba, to lallai za a zo a yi irin abun nan da ake cewa bawan bawan karatun ɗan kama. A yi ta iyaka bakin ƙoƙari a ga an kasa cimma gaci a kan waɗansu abubuwa da suke taɓarɓarewa da ci gaba da lalacewa a ƙasa. Ashe barin irin waɗannan ɓata gari marasa mutunci da tunani, babu bin koyarwa na addini, balle ma irin abin da aka gada na iyaye ko kaka da kakanni na abin da ya shafi al'ada. Domin kuwa babu wata al'ada a wannan ƙasa tamu Najeriya da ta amince da namiji ya auri namiji. Balle ma yanzu ga addinan nan guda biyu tuni suka riga suka yi ƙarfi, addinin Musulunci da addinin Kirista. To amma ga shi sai ana samun ƙaruwar irin waɗannan ɓata gari, namiji na auren namiji ko kuma a samu mace na auren mace. Sai a dinga tunanin cewa wannan dai ba a ce jaraba da iya tsiya da iskanci ba. Wasu na ganin irin waɗannan abubuwa da yawansu ba sa rasa nasaba da wata ƙungiya da aka yi imani da ita na cewa idan namiji ya auri ɗan uwansa namiji suka yi mu'amala irin ta aure, to akwai biyan buƙata na samun duniya. Haka su ma a ɓangaren matan ana irin wannan kokwanto. Hakan baya rasa nasaba ko kuma ya haifar da za ka ga wani ƙila idan ya ga irin wannan ƙungiyar, aka je aka karanta masa ƙarya, ka ga an ce an samu an yi wa namiji yaro fyaɗe ko wani almajiri ƙila da aka ga ba shi da galihu da sauransu. To irin waɗannan al'amura ka ce dai abun kamar ba a duniya ba, kamar mafarki ake. Waɗannan garza-garzan ƙatti sun yi shiga mata wai a matsayin za su auri juna ko suna auren juna a tsakaninsu. To shine ita wannan runduna ta 'yan sanda ta yi sa'a ta damƙi irin waɗannan ɓata garin mutane, gashi kuma ta yi baje kolin su kamar yadda ta alƙawarta a jihar ta Delta. Da haka muke cewa Allah ya shirye mu, ya shirye bayan mu, ya shirye zuri'ar mu baki ɗaya. Domin kuwa tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya kai dubu baka fito ba. Idan kana ganin wannan al'amari ba wani abu ba ne, to wallahi akwai ranar ƙin dillanci, ranar da hajar mai gari ta ɓace. Ranar da mutum ya mutu ya ji shi a ƙarƙashin ƙasa, to ranar zai gane cewa Allah ɗaya ne. Kafin daga bisani a je filin alƙiyama, ranar da babu wani mai mulki mai ƙarfin mulki sai wato Allah Maɗaukakin Sarki. Babu mai kare ka, babu mai iya maka, babu mai cetonka, babu mai dafa maka sai irin abubuwan da hannayenka da sauran gaɓɓanka suka aikata a nan gidan duniya. Yana da kyau mu yi iyaka bakin ƙoƙari wajen ganin mun yi abin da za mu samu sauƙi a nan duniya, a rabauta kuma a gobe ƙiyama. Domin irin wannan musiba idan kai wasa tun a nan duniya za ka fara ganin sakamako mummuna. Ka zo ka rasa yadda za ka yi, ka shiga tsaka mai wuya. Daga bisani kuma mutum idan ya mutu a cikin yanayin ya je ya haɗu da fushin Ubangiji, Allah ya danna shi cikin wutar jahannama, babu ranar da za a fito da shi. Allah ya sawwaƙe. Allah ka iya mana da iyawarka, kada ka bar mu da iyawarmu. Allah ka sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Rayyan Musa Lere.